بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ya ƙara wa sarki nasara. Allah ya ƙara wa sarki nasara.
Ina ne ma za mu tashi? وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 3 ga watan 3 shekara ta 2026. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmawa ta marayu. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya wa dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, ran da 'ya'yanku za su zama marayu sai Allah ya tausaya musu.
Gaskiya ne.
Ku ci gaba da tausaya wa marayu, bala'o'i da ke damun wannan al'umma Allah ya kawo mana sauƙi. Ku tausaya wa na ƙasa, wanda yake sama shine Allah ya tausaya muku. Aliyu Amiru Magaji, Aliyu Amiru Magaji ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Allah kai wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah kai wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Idan yana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka.
Amin.
Idan iyayensa suna raye, Allah ka musu albarka.
Amin.
In sun riga mu, ya Allah muna roƙonka ka lulluɓe su a cikin aljanna firdausi. Ya Allah muna roƙonka ka bari ga bakin ciki a cikin zuri'arsa ba cikin dukiyar shi. Da mu da shi Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alƙiyama. Amina Bukar da Sadiq Muhammad sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka.
Amin.
Amina, idan kina da yaya Allah ya musu albarka, an baki da su Allah ya baki masu albarka. Idan kina da miji Allah ya masa albarka, in babu Allah ya baki mai albarka. Maryam Isa ta aiko mana gudunmuwar kuɗi na 35. Allah ka mata albarka, ka yi zuriya ta albarka.
Amin.
Ya Allah, iyayenta in suna raye Allah ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Alhaji Sa'idu Abubakar ya aikowa marayu gudunmuwar kuɗi naira 21,500. Ya ce ko yana barar addu'a ga mahaifiyarsa. Ya Allah ka saka masa alkhairi, ka yi albarka.
Mahaifiyarsa idan tana da rai, Allah ka mata albarka. In tana cikin damuwa, Allah ka yaye mata.
35 ne na mara naira 35 ne, ba dubu ba, ba naira 35 kamar da
Oh, Maryam Isa 35 ce? Ba naira 35 ba, naira dubu talatin Da biyar.
da biyar.
A gani? Ba naira 35 ba. An fahimci gyaran da Allah rama yake yi. Wannan baiwar Allah Maryam Isa abin da ta yi ku gudunmawa 30,000 Da biyar.
da biyar.
Allah ya mata albarka. Wanda ya buƙaci ayi wa mahaifiyarsa addu'a, ya Allah, mahaifiyarsa in damuwa take da ita, Allah ka yaye.
Amin.
Allah ka rufa mata asiri, ka mata albarka.
Amin ya Rabb.
In ta riga mu, Allah ka lulluɓe ta da rahama. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makoma a gare ta. Ƴaƴanta da ta bari duka, Allah ka tsare su, ka musu albarka. Wasu bayan Allah sun shida sun aiko marayu gudunmawar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 120,000. Ya Allah, waɗannan guda shida kwashe suka zuba aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Masu naira 100 zuwa naira 5,000 sun ba da gudunmawar 155,000. Allah duka san su. Allah ka raba su da talauci. Allah ka buɗe masu ƙofofin arzikinka. Mutanen masallaci sun aiko naira 25,000 da naira 450. Ya Allah, duk wanda ya ba da sadaka cikin wannan sadaka, Allah ka masa albarka. Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikinka. Ya Allah, mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Na faɗa muku babbar hanya da ake samun sauƙin maƙwabtaka da Annabi aljanna shine hanyar taimakon marayu. Ashiru Baban Daidai, director project na ƙungiyar Izala ta ƙasa, ya aiko marayu da gudunmuwar naira 100,000. Ya ce amma sadakatun jariya ne yake so ga mahaifinsa, wato Magajin Rafi.
Masha Allah.
Allah ka gafarta wa Magajin Rafi. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Allah ka sa yanzu haka yana da firdausi. Allah ka haskaka masa kabarinsa.
Amin.
Allah ka kamsasa masa kabarinsa.
Amin.
Allah ka sa kyawawan ayyukansa suna ɗebe masa kewa a cikin kabari.
Amin.
Yayin da ya bari kuma duka, Allah ka musu albarka.
Amin.
Mata da ya bari, Allah ka musu albarka, ka tsare su. Abin da aka tara gudunmuwa a yau ta marayu, naira 1,556,950. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Account number na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Name: JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Daga yau ma majalisinmu ya samu manyan baƙi da suka kawo wannan majalisi ziyara. Daga ciki akwai mai martaba sarkin Kiyana, mai martaba sarkin Kiyana, Alhaji Abdullahi Hussein daga jihar Nasarawa. Mai martaba sarki, muna maka maraba da zuwa wannan majalisi. Mai martaba sarki dama in yana gida wannan wa'azi baya wuce shi. Da kira nawa ya ce kai, ba zan rinka jin wa'azi daga gida ba, zan taso in taho nan birnin tarayya Abuja ne ma in zauna a majalisi a yi wa'azi tare da kai. Wani abu ban sha'awa shi ne da ya zo baya wutuwa ya ce a bashi VIP. Ya ce wa'azi yanzu haka sai ya shiga cikin talakawa, sai ya fito a jiya bayan nan zuwa nan sai a yi masu ya su ga addu'a, kai ma ka musu addu'a. Martaba sarki, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Kwanakin can ya yi wani katafaren masallaci kamar a Saudiya a masarautarsa, inda ya gayyaci mai alfarma sarkin musulmi da kansa, Alhaji Abubakar, da manyan sarakunan Najeriya irin su mai martaba sarkin Lafiya, mai girma gwamnan Nasarawa, memba ne shi ma yana zuwa yana sauraron wannan tafsiri. To shi ma mai girma gwamna ya halarci taron a wannan rana, kuma ya gayyaci shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. To kuma duk inda ɗaki zai tafi sai da Ragaya. An gayyaci shugaba, kun ga ai mu ma mun shigo ciki. Mu ma muka je muka zauna muna zara ido. Me wannan yake gwadawa? Yana nuna maka kishin addini. Akwai taro da yake shiryawa na wata gidauniya ta musulunci ta mutanen Kiyana. Duk shekara ake taron. Da wuya ka samu wani babban malamin sunna a Najeriya da ba a taɓa gayyata sa irin wannan taron ba. Taron da aka yi bana, an gayyace mu da ni da shugaba Bala Lau. An tara mutanen Kiyana maza da mata, ga mai martaba sarki zaune da kansa, ga mai martaba sarkin Lafiya, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Nasarawa, zaune da kansa, da sauran 'yan majalisu da sauran 'yan waduka. Sarki ya kasa ya tsare, ya ce duk abin da Allah ya da a gaya musu, a gaya musu, kuma mun isar da saƙon Allah. Sannan da tsari da ya zo da shi na inganta makabarta, wani tsari na zamani. Na yi yawon Najeriya, ba taɓa ganin irin wannan tsarin misiran da Allah kai da Kiyana. Yadda kaga ana manajin makabartar Baki'a a ƙasa mai tsarki, to haka aka yi wa ita ma wannan makabartar tsari, da kuma asibiti ta musulmi da za a rinka zuwa ana samun magani, duk ƙarƙashin wannan foundation ne. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa kan irin wayannan ayyuka na alkhairi. Sannan akwai Gwani Sanusi Abubakar, shugaban Center for Quranic Recitation da take ina ta ƙasa baki ɗaya. Ina Gwani Sunusi yake? Gwani Sunusi dan mai geze a takbir. To gwani, muna maka maraba da zuwa. Masu yi mana karambani akan Qur'ani kuma su bi hankali, yau akwai gwani a majalisar tamu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
Mun fassara wannan.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah, lahu mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasa nashi ne. Ciya mana local government, ya local government yake shugabanta ko?
Na.
Gwamna fa?
State.
Ya jiha. Shugaban ƙasa ma, Mr. President. Duk wannan kura da kaga ana tayarwa, iya Najeriya ake shugabanci. Da an shiga America sai a riga bin layi da traffic, saboda nan ba Najeriya ba ne ko? Aha, to shi fa Allah sama da ƙasa, sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya ƙarƙashin mulkin wa suke?
Allah.
Allah madaukakin sarki. Ko ga har ƙarfin Trump da power Trump da ya jangula wa kansa rigima, shi da kansa ya gane rigima za ta canja kala, ya fara nema ya sulhu ko? Ya shi ya hangi akwai matsala. Shi Allah shi ne mai fuskantar matsala. Shi ko ba gaba ya karya ta karyu, ba wanda kuma sai ce bata karyu ba.
ولا يخاف عقباها.
Kuma shi Allah duk abin da ya bai tunanin me zai, bai tsoron me zai biyo baya, ba abin da ya dame shi. Allah kenan. Ya kashe babanka da daddare kuma da safe ka gaida shi, kuma za ka yi sallah asuba ba saboda Allah ya kashe babanka da daddare. Gaban da duniya wanda zai kashe babanka da daddare, da safe kuma ka gaida shi. Kai wani ƙarfin mulki sai Allah. Allah da ƙarfin mulki yake. Ɗanka kenan guda ɗaya Allah ya kashe shi kuma ka je ka gaida shi da safe. Kana son matarka kaman ka faɗa rijiya, Allah ya kashe ta. Kuma dole ka safe ka gaida shi saboda ƙarfin mulki irin nashi. Amma mai mulkin duniya ya kashe maka ɗa, a mafi ƙaranci ka Allah ya isa. Mafi ƙaranci ka ce Allah ya isa. Sarkin Bawa alƙali ce na ɗaure ka wata 6.
To an ga bakin Sarkin Fawa yana motsi, amma ba san me yake faɗa ba. Alƙali ce, "Dakata Sarkin Fawa, na ga bakin ka yana motsi. Ba dai tsine mun albarka kake baka?" Ya ce, "To amma dai ka san ba za ka ɗaure ni wata 6 sannan ya ce Allah ya baka albarka ba. Saboda haka ya rage naka ka gano me nake faɗa." Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Allah ya ce wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ko ba bayan Allah ba ku da wani masoyi majibincin lamari, ba ku da wani mai taimako kuma bayan wa? Kuma bayan Allah madaukakin sarki. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
Akwai wa yumit. Akwai
Da mun tsallake yuhyi Wa yumit.
wa yumit.
Yuhyi shi yake rayarwa, wa yumit sannan shi yake me? Shi yake kashewa.
Na'am.
Shi yasa nace sai ya kashe maka wanda kake so kuma da safe ka gaida shi.
Gaskiya ne.
Na'am, sai Allah ya ce mai gaba da rama.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Sai Allah ya ce mai gaba.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم، ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
التكبير. التكبير.
الله أكبر.
التكبير. Wayannan ayoyi guda biyu
Na'am.
su suka tona asirin addinin Shi'anci da addinin Kalakato.
Na'am.
Addinin Shi'anci, addinin zagin sahabbai kenan.
Na'am.
Da addinin wa? Kalakato, cewa sunna ba sai ta fassara Qur'ani ba. Ko? Su suna da kwakwalwar da za su fassara Qur'ani ba sai an tuntuɓi annabi menene fassara Qur'ani ba. Saboda shi dan Kalakato ya gane Qur'ani kyakkyawan ganewa da bai da buƙatar annabi masa ƙarin bayani. Ƙaton ƙauye. Aya ta farko. Kullum zaka je shi ya ba su da aiki banda kwakwalo laifukan sahabbai. Ai sahabi wanda ya aikata kaza, ai sahabi wanda ma ya yi kaza, ai an yi kaza, an yi kaza. Ko?
Na'am.
Kamar da Kala Kato shiga babu aiki shi ko kullum kwakwalo hadisi ce wannan hadisin kuka ƙarya aka yi a ciki, wannan hadisin matsala kaza yake da shi, wannan hadisin shi ma ai ya ci karo da menene menene, wannan hadisin ake sake. Ba su aiki ba da wannan. To bari mu je da wani ayoyi guda biyu suka haɗa. Yau za a gane ɗan Kala Kato hauka yake.
Na'am.
Tun kamin mu ɗaure shi. Kuna cewa sahabi kaza yayi kaza, wace ce ta yi wace ce? Ko?
Na'am.
Abubakar yayi menene menene, ya hana Fadima menene, Fadima ta yi wace ce wace ce, Umar yayi menene menene, Abu Hurairah ya buga ƙarya, a'a Mugira ibn Shu'ba yayi menene, wane ne yayi wa ake yin shi ake. Amma sai kai ganin cewa sahabban Annabi duka sun yi ridda. Waɗanda ba su yi ridda ba su ne mutum bakwai masu sauƙin ra'ayi, wasu ka ce mutum biyar su ne waɗanda ba su yi ridda ba, sauran duk ridaddu ne. Kai Allah ka gafarta ma.
Ya Rabbal alamin.
Mata Annabi su Aisha duk ridaddu ne, a lahira ma sai an mata haddi, haddin zina da ta da sauran maganganu na shaidanci da rashin mutunci. To kaddara ma a ce sahaban sun yi duk waɗannan laifukan da kuka ce kuka ambata. Sai Allah ce laqad taballahu Ala nabi.
ala nabi.
Haƙiƙa Allah ya yafe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi da laifin da ya da wanda bai ba duk Allah ya yafe mashi.
Na'am.
Laqad taballahu ala nabi wal muhajirina, haka nan muhajirun Allah ya ce ya karɓi tuban su, ya yafe musu gaba ɗaya. Wal ansar, haka nan ansar ya yafe musu gaba ɗaya. Maƙiyin sahabbai, ya zaka yi da sahabban annabi? Wai wannan hadisi ne ke karanta ko aya ne ke karantawa?
Aya ce.
Aya ce. Allah ya ce muhajirun ya yafe musu, ansar ya yafe musu. Allazina tabauhu, waɗannan da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atil usra, a lokacin tsanani, shine sanda za a je yaƙin Tabuka. Sanda za a je dan labarin tambaye ku, Abubakar yana cikin su ko baya ciki?
Yana ciki.
Umar yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Usman yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Aliyu yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Abdurrahman bin Auf yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Talha ibn Ubaidillah yana ciki ko baya ciki? Waye yana ciki ko baya ciki? Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ansar, ha, su Sa'ad ibn Ubada, eh, Allah ya ce to gaba ɗayansu ya karɓi tubansu, ya yafe musu, ya gafarta musu. Da Allah duk taron ku nan akwai da bai taɓa saba wa Allah ba? To ina so wanda zai ban garanti sabon da yawa Allah, Allah ya bashi garanti ya yafe musu.
Man alladhi
Wa ya samu wannan garanti?
Babu.
Sai dai mu har yanzu kuka muke, muna fata, muna roƙo Allah ka yafe mana. Amma mu ce muna da garanti Allah ya karɓa ya yafe, babu shi. Amma sahabbai ba suna da garanti Allah ya karɓa ya yafe musu. In ji wa? In ji Allah. A ina? Qur'ani. Sai dai baka yarda da wannan Qur'ani ba kuma sai ka ga mutanen duniya. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansar allazina taba'u wa suka bi shi fi sa'ati al-usra, a tafiya mai tsanani, shine zuwa ina?
Tabuka.
Me yasa tafiya ta zama mai tsanani? Sabai da aka yi tafiyar da su, sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, su suka bayyana mana tsanani. Suka ce tsanani uku: usratu zahar, usratu zahar, wa usratu zad, wa usratu ma. Matsala uku aka haɗu da ita: tsanani na ƙarancin abin hawa da za a je wajen yaƙi, ga tafiyar da nisa, ba wadatattu raƙuma da za a hau balle dogo. Sahabbai suka ce masu za a ba su raƙumi ɗaya, idan wannan ya hau aka yi tafiya kilomita 1 sai ya sauka, sai wannan ya hau, shi kuma wancan ci gaba tafiya da gaba tare da ɗan uwan shi. In aka ƙara cin tafiya kilomita 1 shi ma sai ya sauko, sai wancan da bai hau ba sai ya hau. Waɗannan su biyu da suka ɗana su ko su yi tafiyar kafa. In an ƙara kilomita 1 sai ya sauko, sannan sai na farko ya sake me? Sake hawa. Kenan idan tafiyar kilomita 9 ce, kilomita 300 kai akan abu hawa, kilomita 600 da ƙafa kai. Masu gata kenan. Sabai suka ce akwai inda zaka samu al'asharatu ya ta'aqabuna fi ba'iri.
Allah.
Sahabi guda 10 raƙumi ɗaya za a ba su. Idan wannan ya hau aka kilomita 1 ya sauko, second on the list ya hau kilomita 1 ya sauka, next ya hau, kamin na farko a sake dawowa kan shi sai guda tara da sun hau gaba ɗaya, sannan a dawo kansa. Kenan idan ya kilomita 1 kan raƙumi, sai ya yi kilomita 9 da ƙafa kamin ya sake hawa raƙumi. Wannan mai bambancin sa da wanda ya je da ƙafa. Kenan idan tafiyar kilomita 1000 ce, kilomita 100 ya kan raƙumi, kilomita 900 ya yi su da ƙafa yi su. Wannan wasu ne da suke yaɗa addinin sabon Annabi Muhammad wanda kawai wani sai zo da bakar hula ce duk yan wuta ne, duk ya kai su wuta.
Sallallahu alaihi wa
Abin ban haushi kuma ya kai uwar shi aljanna. Allah ka gafarta mana.
Amin ya Rabb.
Matsala ta biyu, ƙarancin guzuri, babu abinci wadatacce. An kai lokacin da abinci ya zo ƙarshe, ya za a yi maleji? Masu gata shine mutum biyu a ba su dabino guda ɗaya su tsaga, wannan ya ci rabi, wannan ya ci rabi, sai a sa maka ruwa ka ɗan kurɓa. Kuma idan ka bar Madina har suka shiga Tabuka, ba inda za a samu rafi ko wani kududdufi ko wani kwari ko wani gulbi inda za a ɗebi ruwa. Ruwan da aka kalata daga Madina da aka tafi da shi shine za a sha hanya. A me ma za ka yi ɗaukar ruwa? Dabino. Masu gata su ne waɗanda za a ku biyu sai a baku dabino da sai ku tsaga, ya ci rabi, ka ci rabi, sai ka ɗan kurɓi ruwa, kuma shi kenan, sai sanda aka sake samun dama. Yanzu kai da ka saba ka zauna ka cinye alalan dunkule uku, ka shanye kunu kofi ɗaya, in an ce ka yi buɗe baki ka ce na dai fara. Marasa gata sai da ya kai taron ku ku biyar ko shida ko bakwai za a ba ku dabino kwara ɗaya, ba figa za ka yi ba. Sabai suka ce kunna da musuhu, in aka baka dabino ka sa a baki za ka tsotsotsi dabino ne, ba za ka sa haƙori ka taba da haƙori ba. Idan ka ɗan tsotsotsa, ka ɗan tsotsotsa, ɗan zaki zaki ya gyara maka yanayin bakinka, sai ka cire, sai ka miƙa wani kusa da kai, sai a ɗan baka ruwa, sai ka ɗan kurɓa kai, shi ma sai ɗan tsotsa ya tsotsa, sai miƙa wani kusa da shi. Kamin a kai kan na ƙarshe, dabinon ya koma ƙwallo fari sal, ba a sa haƙori ba, da tsotso kawai an tsotse shi gaba ɗaya kamar yadda ake tsotse tantan, saboda ƙarancin abinci. Sahabbai saboda ƙarancin ruwa ya kai ga har ƙarancin raƙuma nan da ake da su, mutum zai soke raƙuminsa ba dai yana da buƙatar naman ba, sai saboda raƙumi yana ajiye ruwa a cikin tumbin shi. To wannan ruwan na cikin tumbi shi za a rinka ɗebo tumbin, ana matsa ruwan, ana zubar da tumbin gefe, kashi kashin tumbin gefe, ana ɗebo ana matsewa. Ɗan wannan ruwan da za a tara shi aka riƙa ba sahabbai suna kurɓa.
Allahu Akbar.
Akwai sanda wannan ɗin mata da mita gagara, mutum sai ya yanke jiki ya faɗi. Sai na maka ya ce, ya Rasulullah, ka roƙa mana Ubangiji, Allah ya sa wa addu'a ka albarka. Abin ya kai bango. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya rinka yin addu'a, Allah ka tausaya mana, kar ka bari kishi ya halakar da wannan al'umma wacce za ta ji daga addinin ka.
Sallallahu alaihi
Ya Allah, ka ba mu ruwa. Sahabbai suka ce wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauke hannun shi a ƙasa ba, Allah ya sa aka hada emergency hadari, emergency gajimare, kan ya sauke hannunsa ruwa ya fara zubowa daga sama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan ruwa da shi sahabbai suke wanka, aka tara aka sha, aka tare wanda za a zuba a jarka, sannan aka yi mai ruwa ya ɗauke. Bayan ruwa ya ɗauke, suka ce da muka zagaya sai muka ga wallahi ruwan saman da aka yi iya zagayen sansanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suke, iya nan aka yi ruwan da ka tsallaka sansanin ƙandas ko ɗigo ruwa ɗaya bai faɗa a wurin ba. Wanda ya nuna cewa specifically wannan ruwan suwa aka yi wa annabi, aka yi wa tare da sahabbansa. Kar sauran da zaka zaga ka ci mutuncinsu. Sai wa? Sai waɗannan manyan bayan Allah. Duk wanda ka ji na zagin sahabbai, to in Allah ya dabe da rabo a duniya ko a lahira. Shi yasa ayoyin da muka karanta a baya sun ga mana dama ƴan aljanna mutum uku ne ko? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Na biyu su ne al-ansar. Na uku su ne suwa? Allazina tabauhum bi ihsan. Ko allazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
To sai waɗanda suka zo daga baya mu ɗin nan, amma da sharɗin muna yin addu'a, muna ya Allah ka gafarta mana, sannan ka gafarta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne ƴan uwanmu da sun riga mu da imani. Allah ka gafarta mana. Shine alladhina taba'u fi sa'atil usra min ba'di ma kana yazigu qulubu fariqin minhum, bayan mata ba alaihim, sannan Allah ya yafe musu, ya karɓi tubar su. Sai Allah ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle shi Allah dangane da waɗannan sahabban mai jin kai ne, sannan kuma mai tausayi ne. Allah da kansa ya ce yana jin kan sahabbai, yana tausayin su. Allah mu ma ka ji tausayin mu, Allah ka ji kanmu. Sai aya ta gaba.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
To dan Kala Kato, ya zaka ka fassara wannan aya idan baka tuntubi sunna ba? Allah ya ce wa ala thalathati, haka nan Allah ya karɓi tuban waɗannan mutanen guda uku, alladhina kullifu, waɗanda annabi ya ba da umarnin a daina magana da su. Shine ma'ana alladhina kullifu, ba wa alladhina takhallafu, waɗanda ba su fita yaƙi ba. A alladhina kullifu, su din ne aka yi watsi da su, aka daina musu magana, amma da umarnin wa? Da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su ne wayannan mutanen guda uku? Dan Kala Kato, su waye? Ya zai yi in san su in ban koma zuwa ga sunna ba? Ya zai in san su in ban koma zuwa ga sunna ba? Hatta idza baqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da ƙasa ta zama ta musu kunci duk da yalwarsa. Me yake nufi da wannan? Wa baqat alaihim anfusuhum, kai rayukansu ma suka musu kunci. Wa zannu, sai da suka tabbatar Allah malja'a min Allah illa ilayhi, babu mafaka daga Allah sai dai ka je wajen Allah ka nemi mafaka. Thumma taba alaihim liyatubu, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubar su domin ya nuna masu hanyar da za su bi su tuba, Allah ya karɓi tuba. Sai Allah ya ce inna Allah huwa tawwabur rahim, shi da at-tawwab mai yawan karɓar tuba, ar-rahim mai jin ƙai.
huwa tawwabur
Faɗa min ya za a fahimci wannan ayar? Sai ka koma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ka koma wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibnu Abdullah ibnu Ka'ab ibnu Malik. Shi Abdurrahman shi da ɗan Abdullahi, shi kuma Abdullahi shi da ɗan Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik sahabi ne, yana cikin wayannan mutanen guda uku. Yanzu jikan sahabin yake ba da labarin abin da ya faru da mai da kakansa. Da haka aka ruwaito har su Buhari da Muslim suka samu suka tabbatar da ingancin ruwayar. Amma wanda kuma hankali zai ce Buhari da ba bai taɓa ganin annabi ba, amma to ya kai zai ba da labari ya rubuta ya ce annabi ya ce kaza. Sai ka ce Buhari cewa ina haɗu da annabi, annabi ya ce mun kaza. Ga kuma jahili ka ce to wanda bai taɓa ganin annabi ba kan ya za a yi?
To shi fa.
To shi yanzu wanda ke karanta maka Qur'ani, wa ya taɓa gani cikin sahabban da ya samu Qur'ani? Ko da Fodiyo bai gani bai ji wani wanda wancan ko da Fodiyo bai gani.
Dama Buhari da ya faɗa maka ya ce maka shi ya ji magana wajen annabi. Ya ce wane ya gaya mun, kuma ga wane, kuma akwai shi a cikin tarihi. In ka duba littattafai da suke magana akan rijal, za ka ga mutumin wuri kaza ya rayu, mutumin kirki ne, malami ne. Shi kuma ya ji wajen wane, shi kuma wanda ya ji wajen wane, hakan tabi'in da aka ji magana a wajen shi, hakan sahabi da tabi'in ya ji magana a wajen shi, shi kuma sahabi ya ba da labari ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuɗi na ya faɗa. Wai wanda ya yake tara wannan shine wai cace ya tara, karta ya tara. Wai kuma ya bidiyo ya ce tun da izala yake faɗa duk wannan cin mutuncin da yawa annabi da sahabbai da magabata, mu yi shiru mu rufa mashi baya. Da yan izala yake faɗa, ai ko yan izala mun gode wa Allah. In dai duk mai faɗa da sunnar annabi, duk mai faɗa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mai faɗa da su Imam Bukhari da Muslim, eh, da mu kada yake faɗa, wallahi da mu ake faɗa. Kana taɓa Sahih Bukhari ka taɓa, kana taɓa Muslim kai ne ka taɓa, kana taɓa sahabbai kai ne ka taɓa. Amma alhamdulillah sun fara gogi ganewa, saboda sun fahimci su ma kansu ba ɗan Kala Kato tashi ta riga ta kare. Matsiyaci mun masa one plus saboda ko da zana ji cikin su mai cewa ku yi hattara kar ku shiga cikin maganar da ke tsakanin ɗan Kala Kato da za ku faɗa tarko ƴan izala, tarko ƴan izala za ku faɗa. Shi ma da shi ya dana cewa ko ba za mu yadda a taɓa Sahihul Bukhari ba, ba za mu yi in za a yi annaqad to ai annaqadu mawdu'i ba naqadu zati ba. Zan ce Allah mun gode. Masu ba mutane masu gane. Nan duniya ka an gama, an gama da ka, sai dai mun haɗu da kai wajen hisabi. Saboda ka gare da faman zagin yan social media ka, kai ne ka tana da su na musamman. Allah ka gafarta mana. Shi Ubay ibn Ka'ab bayan ya tsufa, bayan ya ne ya tsufa ya makance, ya yi me?
Na'am.
Ya makance.
Ka'ab ibn Malik ko Ubay ibn
Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik wanda yake cikin wanda mutane guda uku.
Ibn Malik. Na'am.
Bayan ya tsufa ya makance, ɗansa Abdullahi ibn Ka'ab shi ne yake masa jagora, saboda haka kullum tare suke. Sai shi wato Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik ɗan jagoran sannan ɗansa shi ya baiwa Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik labari, ya ce bari in faɗa maka labarin da mahaifina ya bani akan abin da ya faru har Qur'ani cewa Allah salasatul ladina kullifu, domin ka gane yadda labarin yake. Shi kuma jikan daga nan ya ba da labari. Yanzu labarin an samu daga wajen wa? Daga wajen jika. Yau gashi ni ma yanzu ina ba da labarin akan mimbari. So ba ta matsala ce da ka taɓa ganin annabi ko ka taɓa ganin sahabi ko ka taɓa ganin sahabi. Wannan shakiyanci ne da rena muku wayo da hankali ne. Mu mutum ya zo na gaba mai faɗi wannan ya isa. Wallahi ko daga Oman yake bai isa ba. Balle wani tattibiri daga kawai. To ku saurara. Ka'ab ibn Malik yana ba da labari. Yace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tashi a tafi zuwa yaƙin Tabuka. Zuwa yaƙin Tabuka.
Tabuka.
Yace ba a taɓa samun lokacin da nake cikin wadata kamar wannan lokacin ba. Dan a rayuwata ban taɓa yin abun hawa har guda biyu ba sai a wannan lokacin. Kaga wanda yake da abun hawa guda biyu a lokacin da mutane 10 abun hawa ɗaya ake ba su, ai shi ke da halin zuwa jihadi. Yace kuma lafiya ta ƙalau. Yace sai dai ana tsananin zafin rana. Ga inuwa ta yi sanyi a Madina. Ga 'ya'yan itace kuma a lokacin da ake samu Ba lokacin da ke daɗi kamar ka zauna cikin iyali, kuna cikin gida ƙarƙashin bishiya, an kawo 'ya'yan itatuwa kuna taɓawa, ana hira, ana lokacin da ake samun natsuwa da kwanciyar hankali. Sai kuma lokacin aka kira zuwa jihadi. Ya ce a raina ne ta sakawa, anya zan je jihadin nan ko kuma zan je ba? Kai, bari dai daure in je. Ya ce ƙarshe dai ban gagare wani shiri. Ya ce na san da ina son yin shirin da na yi.
Allah.
Haka ne ta shiririta ne ta shiririta, har aka ce fa gobe annabi zai fita tare da sahabbai. Na ce Allah ya kai mu. In ya fita ai tawagar tana da yawa, kamin su yi nisa zan iya shiryawa in bi su in same su. Har aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Yace ya fita da runduna mai yawan jama'a. Na kalli yawan jama'a na ce to wannan ai babu yadda annabi ma zai gane na je ko ban je ba. Saboda wannan sai kaga sai zaman shi a gida. Har annabi da sahabbai suka yi nisa. Ya ce bayan sun yi nisa yadda ba zan iya bin su ba, sai ko bakin ciki ya zo mu. Ni kuma wani tsotsai ya hau kai na annabi fita jihadi ban bi shi ba. Ya ce ba abin da ke kara mu bakin ciki na fita waje. Da na fita ina zagayawa cikin gari, duk namijin da na haɗu da shi, to ko dai gurgu ko makaho ko wani tsoho mara lafiya. Ya ce ko kuma an ga mutum mai ƙarfi amma bai je ba, to wanda dama da ni da sahabbai duka mun san wannan ƙasar gumin munafiki ne, irin su kaɗai nake gani a cikin gari. Ya ce wannan ya ƙara tada mu hankali. Na ce to amma kaddara ta riga fata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai tuntubi labarin Ka'ab ibn Malik ba har aka isa Tabuka. Ranar annabi yana zaune cikin jama'a a Tabuka, sai ka kalli mutane ce ma za fa'ala Ka'ab ibn Malik, ina labarin Ka'ab ibn Malik, ya taho ko bai taho ba? Nan take wani mutum ɗan ƙabilar Banu Salima sai ce ya Rasulullah, habasahu burdahu wa nazar ila ilfaihi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bargunan sa guda biyu su suka na shi fitowa, waɗanda yake ɗan rufuwa haka, saboda Ka'ab ibn Malik matan shi biyu, wato ya zauna cikin mata da yasa bai fito ba.
Na'am.
Sai dai shado yana kallon gefen sa da nan gefen nasa in yana gyara rigarsa. Nan take wani sahabi ya miƙe ya ce ƙarya kake yi ya Rasulullah, wallahi ma alimna alaihi illa alkhair. Ba mu san komai akan Ka'ab ibn Malik ba sai alheri. In dai kaga bai zo ba to ba za a rasa larura ba. Annabi Ka'ab ya ce bakin ciki bai lulluɓe ni ba sai da aka ce ga annabi nan yana dawowa tare da sahabbai. Ya ce a lokacin da ji bakin cikin duniya gaba da ya dawo kaina. Aka ce annabi buga nan ya shigo gari. Ka'ab ya ce al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shigo gari yakan fara ne da masallaci. Da ya dawo daga yaƙi in ya shigo ba gida yake nufa ba. Ina yake nufa?
Masallaci.
Masallaci yake nufa. Sai ya alwala, sai ya sallar nafila raka'a biyu. Bayan ya yi sallar nafila raka'a biyu, sannan sai ya zauna. A zo ana ta taya shi farin ciki na murnar nasara da aka samu. Ana masa jajen waɗanda suka rasa da rayuwarsu. Ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan zama a masallaci, ni ma na tashi na samu munafikai. Ya ce munafikai da musu je yaƙin ba mutum 80 da wani abu, mutum 80 da wani abu da musu je yaƙin ba. To waya za ka samu wannan information ɗin idan baka yadda sunna ita ke taimakawa wajen a gane ma'anar ayoyin Qur'ani? Shikenan. Ya ce ni ma sai na ce. Ya ce ina isa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango ni. Ya ce ka abu matso daga kusa. Ya ce na matso, zuciya tana dukan uku.
Na zo na zauna gabansa. Annabi ya kalli ya ce, ya Ka'ab, ya aka yi baka je yaƙi ba? Wata zuciya ta ce na kwanta masa ƙarya yadda munafukai suka yi, tunda a gabana sun masa ƙarya, na san ƙarya suke yi. Annabi kuma ya ce, mun karɓi uzurinku, Allah ya gafarta maka, ta shiga ta. Ka'ab ya ce zuciya ta ce kai ba zan yi wa annabi ƙarya ba. Ka'ab ya ce sai na ce, ya Rasulullah, da gaban wani sarki na zauna cikin sarakunan duniya, ya ce wallahi da na san ƙaryar da zan mashi in kada kaina. Ya ce fa gani utitu jadalan, ya Rasulullah, ka san Allah ya bani, na iya wa bakina, na iya bayani da za a gamsu da shi. Annabi ce ƙwarai da gaske. Ya ce to amma ya Rasulullah, ka fi ƙarfin yi ƙarya a gaban ka, saboda ina iya yi maka ƙarya yanzu ka yadda da ni, gobe Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya maka abin da ke cikin zuciyata cewa ƙarya na maka, ya Rasulullah, daga nan ka tsane ni. Ya ce ban taɓa samun dama da ya kamata a je yaƙi da ni kamar wannan dama. Annabi ya ce ai na ji cewa ishtaraita zahar, ka sayi abun hawa. Na ce ya Rasulullah, har guda biyu nake da su, ina da abin da zan bar iyalaina, ina da abin da zan riƙe guzuri in taho. Amma Rasulullah, wasu wasi da shida shi ya danne ni na kasa fita ba fita tare da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni ce to kai ka faɗi gaskiya, tunda da ka faɗi gaskiya to tashi ka tafi har sai Allah ya hukunci a kanka. Yace na tashi na tsallaka na fita. Mutane na yi gabo da Banu Salima suka biyo ni da gudu, suka ce me yasa baka ba annabi uzuri ba? Baka ga annabi ya karɓi uzurin sa cewa yake Allah ya yafe muku? Istighfar da manzo Allah guda ɗaya ya fi ƙarfin duk zunubanka, ba ma rashin zuwa kawai ba. Yace ba su bushe ba suna ziga ni har sai da sake koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kaina amma sai da tambaye su, akwai wani da irin haka ta same shi? Suka ce akwai mutane guda biyu, su ma sun gaya wa annabi gaskiya kamar yadda kamar suna da hali, amma ba su je ba. Annabi kuma ya gaya musu irin abin da ya gaya maka, ya ce su tashi da su ta sai Allah ya hukunci a kansu. Ka ce sai na tambaya da wane ne da wane ne, sai suka ce mun akwai Hilal ibn Umayya, akwai Murara ibn Rabi'. Idan ka hada da Ka'ab sun zama mutum nawa? Su ne a salasatul lazina kullifu. Bayan da zaka san su waye ne sai ka dawo hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ka tabbata da gara gata. Ina zaka samu wannan detail da information da shi zai ƙara nuna maka ma'anonin waɗannan ayoyin da su yi tasiri a jikinka? Sai ka shiga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ba wani sakare dan dagaji jahili ne wai zai zauna kawai kujera annabi da bayanin da ya a jikinsa. Yace da aka faɗa mu wannan guda biyu sai na ji hankali na ya kwanta dan na san su. Yace mutane da guda biyu nagartattu masu addini kuma shahida Badar, dukkan su da su aka yaƙin Badar. Yace daga jin wannan sai na ce to wallahi ba zan koma ba, na yarda duk kaddara da Allah ya tashi kaddara ba, ni dai na faɗi gaskiya. Idan za ka faɗi faɗi gaskiya ko kuma ta ka ja maka Ka biya.
Ka biya.
Sai mu gode Allah shi ɗaya dan shi ne sarkin gaskiya. Ka'ab ya ce annabi ya ba mutane umarni kar kowa ya ƙara magana da mu. Ya ce wallahi akan wannan sai da kwana 40 su biyun kan ba su iya fita, dattawa da dama suna gida sai kuka. Ni da yake ni ne saurayi, ya ce zan fita in zagaye kasuwa, duk wanda na gani sai na yi masa sallama. A can wallahi ban taɓa samun sahabin da ya samu sallama ba, saboda annabi ya ce a kaurace masa. Ku ji biyayyar sahabbai ga Annabi Muhammad. Ba wai ba su son shi ba, suna ƙaunar shi, amma uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullah. Ya ce in lokacin sallah ya zan je masallaci ne sallah, idan na kammala sallah Ya ce zan je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci in ce assalamu alayka ya rasulullah. Ya ce sai rinka faɗa a cikin raina, hal harraka shafataihi, shin annabi ya dan motsa labansa ko da a ɓoye ya samu sallama? Ya ce ba zan ga wata alama da ko da a ɓoye annabi ya samu sallama ba. Ya ce sai in koma gefe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da sallar nafila sai in dawo gida. Ya ce nan da abin yayi mun tsanani, akwai kozin muraza nawa dan babana shi ne Katada. Na je shi ne gurin da katanga, na je na same shi, na ce masa assalamu alaika, abincin Allah ya tabbata gare ka. Ya ce fa wallahi ma radda alayya salam. Daga ni sai shi sai Ubangiji mai ce, amma da bai an samu sallama. Na ce ya Katada, unshiduka billah, na haɗa ka da girman Allah, shin ka san ina san Allah da manzansa? Ya shiru. Na ƙara cewa ina haɗa ka da Allah, ka yarda ina son Allah da manzansa? Ya shiru. Na fashe da kuka, na ce na haɗa ka da girman Allah, ka yarda ina son Allah da manzansa? Sai kalle ne ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Full stop. Ku ji wata busasshiyar amsa. Allah da manzansa suka sani, shi kenan, ba ka da ya ƙara. Ya ce tun daga nan na fashe da kuka, na sake tsallako katanga, na tafi gida kuka nake. Washe gari na shiga kasuwa, sai ga wani dogarin sarkin Gassa akan doki yana tambaya ina Ka'ab Malik. Sai aka kwatanta masa ne, sai zo ya same kai ne Ka'ab ibn Malik? Ya ce sarkin Gassan wani babban sarki ne,
Mista.
Shi ne ya aiko ni zuwa wajenka. Sai ɗauko wasiƙa sai bashi. Yana buɗawa sai ga abin da ya rubuta: laqad sami'na anna sahibaka qad jafaka falhaq bina wasik. Abin da ke rubuta wasiƙa kenan. Mun ji abokinka, ma'ana Annabi Muhammad, ya fara jafa'i, ya sa an watsar da kai, ba mai kulawa da kai. To Allah bai kuntata maka ba, ta suka zo inda muke. Duk abin da ake dan adam ke buƙata na yalwar duniya za mu baka. Za mu baka gida, mu baka abun hawa, in kasuwanci kake so mu baka jari, in aure kake so mu baka mata, duk abin da kake so a duniya za mu baka. Kuma ka muna da capacity da za mu yi wannan. Yace ina karanta wannan wasiƙa sai na ƙara fashewa da kuka. Na ce ina cikin wata jarabawa bata ƙare ba, ga wata sabuwar jarabawa. Yace na rinka gudu da zo inda matata ke toya waina, a nan na sa wannan wasiƙa na ƙona ta.
Wannan mai wasiƙan musulmi ne sa?
Ba musulmi ba da sarki ne cikin sarakuna na ƙasar. Ai idan ba ku manta ba, lokacin da aka je aka samu Sayyidina Umar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, aka ce babban lamari ya faru. Ai sai da tambaya ce gasar ne ta faɗo mana da yaƙi, saboda suna daga cikin wanda ake gani jarumai kuma suna da ƙarfi da suna iya zuwa su ci Madina da yaƙi. Aka ce masa abin da ya faru ya fi wannan girma. Shikenan kafin ce washe gari sai ga ɗan aika ya zo, aka yi sallama, na fito, na gan shi, daga na san shi sahabi ne. Mai ke tafe da kai? Ce annabi ne ya aiko da wajenka. Ya ce alhamdulillah. Annabi ya yafe mun ne? Suka ce a annabi ya ce a gaya maka matar ka ma ta bar gidanta koma gidansu. Matar ka ma ba yadda ka zauna da ita ba. Ka ji jarabawa a testin imaninsa. Nan take ya shiga cikin gida ya ce to ke annabi ya ce ki bar gidan ki koma gidan ku. Sadaka tare naki naki kai tuwa zai maka abinci. Shi ma ki magana abinci, annabi ya ce ki tafi gidan ku, dole ki tafi. Ta zata za ta tafi, aka bar shi shi kadai. Matar Hilal ibn Umayya ta je ta samu manzo Allah ce ya Rasulullah, Hilal ga ya dattijo bai da mai kula da shi, ba kowa.
In na tafi na bashi, lamarinsa zai yi muni da yawa, ya Rasulullah, da waya iya rayuwa. Sai manzo Allah ya ce, to na baki izini ki je ki zauna ki masa hidima, amma kada ya kusance ki. Sai ya Rasulullah, kada ya kusance ni, wa yake maganar kusanta ta? Tun daga nan da wannan abin ya faru yau sama da kwana 40 bai taɓa kwanciya kan gado ba, inda yake zaune nan yake kuka har yau. Ba taɓa ganin mace yake ba, ya Rasulullah. Aka ce to je ki zauna. Yace sai da muka ƙara kwana 10, 40 ga kwana 10, kwana nawa? Yace sai da Madina ta zama kamar garin da ba san shi ba. In shiga garin in zagaya in dawo, ban samu mutum ɗaya da zai yi sallama da shi ba. Shi ne hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Allah ya ce thumma taba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu. Ranar bayan sallah asuba sai ga waɗannan ayoyin an saukar da su. Allah ya karɓi tuban waɗannan mutane guda uku. Annabi Muhammad ya miƙe a masallaci cikin murna da farin ciki, ya ce ‘yan uwanmu guda uku Allah ya karɓi tubansu, ya turo Jibrilu da ayoyi.
sallallahu alaihi wasallam
Manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyi. Daga nan sahabbai suka ɗauki dawakai, kowa na gudu ya riga isa gidan ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah ya musu albishir. Wani sahabin da ga doki ba gudunsa ɓata lokaci ne, kan dutsen bayan masallacin Annabi ya hau, ya riƙa karantawa da ƙarfi, ya wane, ya wane, ya wane, Allah ya karɓi tuban ku, ku murna. Wanda ya so gidan Ka'ab yana zuwa ya masa sallama, Ka'ab ya fito ya ce Allah ya karɓi tubanka. Waye ba da labarin ce zuwa Annabi ya sanar a masallaci. Ka'ab ya ce rigar da nake sanye da ita da wanda da nake sanye da ita, nace jira ni ina zuwa. Na shiga makwabta na karɓo aron riga da wando, da wanda nake sanye da su duk duniya su kare na mallaka. Na sa rigar aro wayannan da wanda na ne su a cikin, na ba wannan bawan Allah, na ce ga wannan goron albishin da ka zo min da shi. Ya ce da na mallaki duniya gaba da yau da na baka ita a matsayin goron albishi. Da riga aro ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina shiga, sahabbai suke ta tasowa, suka tada, aka zo aka karbo shi, aka shigo da shi. Shi na samu manzon Allah na murmushi. Ka'ab ya ce idan annabi yana murmushi fuskarsa ta kan rinƙa yin wani irin ƙyalƙyali, sai ka rantse da Allah farin wata ne aka bantaro, saboda hasken fuskar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ya ce ya Ka'ab, abshir bi afdal yawmin منذ أن ولدتك أمك, أبشر بأفضل يوم مر عليك منذ أن ولدتك أمك. Kayi murna da dare mafi alheri, rana mafi alheri da ta shuɗe a kanka tun daga ran da mahaifiyarka ta haife ka, baka taɓa ganin rana ma alheri kamar wannan ranar ba. Ka bai miƙe ce ya Rasulullah, kai ne ka yafe muku, Allah ne ya yafe maka? Ya ce yafe muku da aka yi daga Ubangiji, yafe ta zo ba daga wajena ne ta zo ba. Allah ya ce ka yafe mana, ka sanar da muka ya yafe mana. Ya ce an wuce wannan. Ayoyi ya saukar na Ƙur'ani ɗauke da labarin ku da yafiyar ku, a yi ta karanta su a masallatai har ranar tashin alƙiyama. Ka bai muke ce ya Rasulullah, ba komai yasa na samu wannan gata a wajen Allah ba sai gaskiya da na tsaya na faɗa. Ya ce ya Rasulullah, na maka alƙawari, yana daga cikin tubata daga yau haɗin ban duniya ban ƙara yin ƙarya, ko kashe da za a yi gaskiya zan faɗa, don na ga ranar gaskiya. Ya ce ya Rasulallah, duk abin da na mallaka a duniya ko menene, ya Rasulallah, na ba da shi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce ba sai ka kyauta da duk abin da ka ba da fi sabilillah ba, kamar wani abu. Ya ce ya Rasulallah, to rabona na yaƙi kai bara da ban riga na karɓa ba, to ya Rasulallah na yadda zan riƙe, amma tun da shi duk abin da nawa ne na ba da shi fi sabilillah. Kada kuma ta Ka'ab ibn Malik, duk yaƙin da annabi yayi a tarihin manzon Allah ba taɓa samun yaƙin da bai je ba, ba taɓa samu ba.
Duk yaƙin da manzon Allah ya
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, yaƙi ne kawai Ka'ab bai taɓa zuwa ba, shine yaƙin Badar. Shi kuma yaƙin Badar ba a zargi kowa wasu saboda ba an fita dan a yaƙi ba ne, an fita a tare iri ne, ba yaƙi aka je ba. Daga can da abin ya rikide ya koma mai yaƙi, shi yasa Allah bai zargi duk wanda bai je yaƙin Badar ba. Ya ce yaƙin Badar kuma da na rasa, akwai abin da na samu da nake gani a wajena ya maye mun gurbin yaƙin Badar, na ma fi son shi fiye da yaƙin Badar. Menene wannan? Ya ce shine mutanen Madina da muka je a ɓoye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, muka yi masa mubaya'a tun kamin annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, cikin wani dare mai hatsarin gaske. Har sai da Umar ya bar duniya yana ba da labarin wannan daren da yanayin yadda aka yi mubaya'a. Ya ce to ina wurin aka yi, da Allah bai bani Badar ba ya bani wannan. Daga ranar kuma ne alƙawari ba yaƙin da annabi zai ƙara fita ba tare da ni ba. Shine wa ala salasati allazina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim Liyatubu inna Allah bihim Inna Allah huwa tawwabur rahim.
liyatubu. Inna Allah huwa tawwabur rahim.
Lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba, sannan shine mai jin kai. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Dan Kala Kato, da yake wannan ayar ta mamangare ka, to za mu aje ɗaurayar tambaya ta gaba zuwa darasi na gobe, tunda na fahimci wannan ayar ta maka one blow seven die. Eh, ka samu ƙarin tambaya a yau. Eh, ka faɗa mana da za mu yi san suwa ne salasatul lillahi kullu idan ba dawo hadisi ba. Ko ƙarya suke duka ma babu su, ka ƙarya ma baka yadda ta baka ƙarya ta babu a salasati. Eh, ita wannan bonus question ce. Allah ka raba mana sharrin nan Kala Kato. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.